Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Nau'o'in abinci da zai taimaka wa lafiyar azzakarinka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. A yau a cikin wannan shirin namu, za mu kawo muku irin nau'ikan abincin da ya kamata maza su ringa ci, musamman ma masu aure, domin inganta lafiyar azzakari. Akwai nau'o'in abinci da ya kamata ka yawaita amfani da su, waɗanda za su yi matuƙar taimaka maka wajen samun nasara da samun gudanar jini zuwa azzakarinka. Waɗannan kayan abinci su ne kamar haka. Na farko, kifi. Kifi yana da matuƙar muhimmanci ga jikin mutum domin yana inganta lafiya da ƙara kuzari. Na biyu, kayan marmari wanda suka yi duhu sosai, suka fitar da ainihin kalarsu, ba waɗanda suka fara sauya kala ba daga kalarsu ta asali. Na uku, lean meat. Su ne waɗannan kamar su naman kaji, beef, naman shanu, agwagwa, kifi da naman saniya, waɗanda babu kitse a jikinsu. Sai kuma na huɗu, nitric oxide producing compound, yana matuƙar taimakawa da ba da gudunmawa a jikin mutum. Yana sanya gudanar jini yadda ya kamata daga jiki zuwa ƙwaƙwalwar ɗan adam. Ka tabbata ka yawaita amfani da kayan korayen ganye kamar su latas, alayyahu, kabeji, aragula, celery, lettuce, raspberries, apple, blackberry, chocolate, fruit, cheese, spinach da dai sauran kayan marmari waɗanda suka fito da ainihin kalarsu, ba waɗanda suka fara canja kala ko lalacewa ba.